Assalamu alaikum. Lafiya lau. Ikon Allah. Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata, na gani da ƙwayar ido na.
Ai abin da nake gaya miki kenan, Hajiya. To gashi.
Tabbas. To wai na mata gidan take?
Matar gidan ba ta nan, amma mai gidan yana ciki.
Kwarai da gaske. To ko akwai damar da za a kira min shi?
Wai ka zo, ana kiran ka.
Ke? Wai wani irin raini ne haka, Fadila? Yaushe kika zama da kunya haka? Me ma na yi miki ma kika raina na haka? Za ki shigo min ɗaki babu sallama kawai ki ce wai ka zo? To in zo in juwa.
Dan Allah ka yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Dama Umma ce ta zo ta ce wai a kira ka, shine na zo na kira ka.
Hajiya kuma da yamman nan?
Wai wa'anne mata ne na gansu riɗa-riɗa haka a cikin gidan nan suke zaune? Na dama duk abin da duniya duk ta bazu, ko ina labarin ake yi. Ana cewa gashi gashi ga inda abin da yake ciki a gidanka. Na ce barin taso in zo ido na ya kwashe min, kuma ido na ya kwashe min, na gansu. Ina matan gidan suke? Ina matan gidan?
Kuka nake da idanuna.
Hajiya, dan Allah ki dinga magana a hankali kar su ji. Kin ga babu daɗi. Ni fa yaran nan da na ɗauko su, Hajiya, fa da niyyar alkhairi na ɗauko su, saboda na ga cewa iyayensu ba su da ƙarfi, ba su da kuɗin da za su iya riƙe su. Ni kuma na san ko ta yaya ne, tunda Allah ya rufa min asiri, zan iya abin da zan yi in ga na taimaka musu. Kuma ai ba duk jimawa ita Hamidan za ta yi in ta tafi ba. Komai zai zo a ƙarshe dai, insha Allahu dai za su koma gida.
Sai ka rufe min baki. Ko kuma ka ɗinke min baki na ka hana ni yin magana. Dan na faɗa. Dama talaka haka yake. Talaka bai iya cin hatsinsa ba, bai iya samun arziki ba. Don haka komai kai da jaki, Allah sai ya ci kara. Ko? Wato su iyayen nasu saboda tsabar rashin hankali da rashin lissafi da yake ba su da tunani. Suka ebo su suka kawo maka su riɗa-riɗa a cikin gida kuke zaune. A wata addinin aka yi wannan? A wani zamanin aka yi irin wannan? Mu dai ba mu san irin wannan rayuwar ba.
Hajiya, ai ni gani nake da ƙannin Hamida da ƙannina duka ɗaya ne. Babu wani bambanci. Kuma dan mun zauna tare, Hajiya, ai babu aibu a ciki.
Haka lokacin da nace ka ɗauko Maryam ta zauna a hannunka, me kace? Me kace? Shi yasa dama Hausawa suka ce sun yi gaskiya su ma. Da suka ce da ka haifi gwamna, ai gara ka haifi matarsa. To wannan shine magana.
Hajiya, ai na ga Maryam ita kaɗai ce a kusa da ki sai masu aiki. Kuma ita kaɗai ce kika saba da ita wanda ta yi ɗebe miki kewa. Shi yasa na ce ta zauna a can ba tare da sai ta zo nan ta zauna ba.
Haka fa da ɗeban kewa, idan na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Na ce in na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Ƙarewar zama kaɗai ta ma ni kaɗai zan mutu, kuma ni kaɗai za a kai kabari na abin ne. Sai me kuma? Iye? Da wani za a raka ni? Iye?
Allah ya huci zuciyarki, Hajiya. Me za a kawo miki in saka su kawo miki?
Wannan tabbatattun 'ya'yan? Ai ban ga abin da za su kawo min sa a bakina ba. Saboda ni ko da na shigo cikin gidan nan sai da na zauna na ƙare musu kallo tukunna, na ƙura ido na sosai, sannan na fahimci cewa matar gidan ma ba ta cikin su. Ka gane ko?
Ki haƙuri dai, Hajiya.
Tashi mu tafi, Maryam.
Haƙuri. Idan Hamidan ta dawo za ta zo ta yi miki sallama.
Ni dai ina gaya maka, idan baka ji bari ba za ka ji hoho. Ka ci gaba.
Hajiya, ko Hamida ta zo, don Allah karki mata wannan magana.
Sai na yi mata. Sai na yi mata. Ni har na rasa ƙofa. Ina ma ƙofar ne, sun kulle ne. An kulle mu. Ina jin ma daga baya suka kama suka kulle saboda tsaban bakin ciki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina? Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane?
Ta amana ba a yafe ba.
Hello? Kai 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 kai. Wai har kun fito? Airport? Inna lillahi, to ki yi haƙuri, ga mu nan zuwa yanzu yanzu. Eh, ya haƙuri.
Ke da waye?
Aisha ne ta ce wai in ba mu yi sauri ba za mu yi missing.
Kai, to ya kamata mu hanzarta. Da fatan dai baki manta da komai ba ko?
Na haɗa komai, kai kaɗai kawai na manta da shi.
Ni ma ɗin baki manta da ni ba, na tabbata har ki je ki dawo ina cikin zuciyarki. Ke fa ba dan aiki ba, wallahi tare za mu tafi.
Ah, Fadila, ya kowa ya shiga mota ke kina tsaye, ko ba za ki raka ni airport din ba ne?
In dai a wannan mota za a tafi airport, wallahi ni ba zan shiga ba.
Ba za ki shiga motar nan ba? To shikenan, sai ki zauna ki jira. In baba ya aiko da nashi sai ki rako.
Baban namu?
Shi fa. Sha sha sha.
Zarau. Me kike a nan gurin kuma da waya a hannunki?
Ya text nake rubutawa.
Wa yake rubutawa da text message?
Ya ai waya ta sirri na ne.
Amma ki rasa inda zaki zo ki zauna ki rubuta text sai a nan? Me yasa baki zauna a ɗakin kuwa?
Eh, inda nake sa cajin a ciki ne su Fadila sun saka caji, shine na zo nan in na saka sai in yi text ɗin sai in koma ɗaki.
Lallai text ɗin nan yana da matuƙar amfani da sassafen nan ko? Allah ya taimaka. Zara'u, me kike yi a nan kuma ga 'yan uwanki can suna ciki suna breakfast?
Eh, yaya dama ina so in buga waya ne kuma cikin gidan babu network. Shine na zo nan nake gwada.
Network kuma? Ko ina ko akwai network a cikin gidan nan. Dan yanzu nan na gama magana da yayar ki Hamida.
Yanzu kai waya da Anti Hamida?
Eh, haka nace. Akwai matsala ne?
A'a, ba komai. Sai ka nuna.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan ƙafafuna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello? Kinga, dan girman Allah wace ce ki? Kin hana ni sukuni a cikin rayuwata. Tunda matata ta sa kafa ta bar ƙasar nan, kika sa ni a gaba. Kin tayar min da hankali na, kina wahal da ni. Ki bayyana min kanki, kin ki bayyana min kanki. Kin hana ni sakewa. Gida, mota, office. Idan na kira wayanki kuma ba za ki ɗauka ba, ko kuma in kira in ji a kashe. Sannan idan kika kira da wannan layin na toshi, sai ki sa kira na da wani layin. Wannan wani irin rayuwa ce? Dan girman Allah ki faɗa min wace ce ki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan Ta amana ba a yafe ba.